Kun kamo sashen Hausa na BBC akan mita 19 da mita 25 da tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka, har ma da shafinmu na intanet bbchausa.com. A shirinmu na ƙarfe 8:30 agogon Najeriya da Nijar, wato 7:30 kenan agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin na wannan lokaci za ku ji an cimma matsaya a tattaunawar zaman lafiya tsakanin Amurka da Iran game da matsayin mashigin Hormuz. Rundunar sojan Amurka ta ce wasu jiragen ruwa biyu na sojin ƙasar sun bi ta mashigin Hormuz karin farko bayan fara yaƙi da Iran. Wasu 'yan bindiga sun kashe wani mai sarautar gargajiya a jihar Imo da ke kudu maso gabashin Najeriya. Har ila yau a Najeriya, yayin da zaɓe ke gabatowa, shugabanci a jam'iyyar adawa ta ADC ya ɗauki wato sabon salo a rikicin cikin gida, inda Nafi'u Gombe ke kirarin shine shugaban jam'iyya bayan ya halarci taron ayyana shugabancin David Mark tun da fari.
Na halarci taron, amma ba da sunan cewa za a tabbatar da David Mark a matsayin shugaban jam'iyya ba. Mun halarci taro a matsayinsu na 'yan coalition sun adopting jam'iyyar ADC.
To muna tafa da cikakken bayani gaba a cikin shirin bayan kun sha labaran duniya, kuna tare da Zulaiha Abubakar. An cimma matsaya a tattaunawar sulhu tsakanin Amurka da Iran game da matsayin mashigin Hormuz. Tawagar jami'an Iran da Amurka sun yi zaman tattaunawa ta sa'o'i 2 a birnin Islamabad.
The war has hit the global economy and led to thousands of deaths.
Wakiliyar BBC ta ce yaƙin ya taɓa tattalin arzikin duniya kuma ya haifar da mutuwar dubun dubatan mutane a Gabas ta Tsakiya. Bangarorin biyu na zargin juna da karya yarjejeniyar tsagaita wuta da farko, yayin da suka nemi matsaya game da batutuwa da dama da suka hada da wucewa ta mashigin Hormuz, da janyewa Iran takunkumai, da tabbatar da tsagaita wuta a Lebanon, da kuma makomar shirin nukiliyar Tehran. Rundunar sojan Amurka ta ce wasu jiragen ruwa biyu na sojin Amurka sun bi ta mashigin Hormuz karin farko bayan fara yaƙi da Iran. Da farko shugaba Trump ya ce Washington ta fara kwashe nakiya daga mashigar ruwan, ikirarin da Tehran ta karyata. Wani jami'in sojan Amurka ya ce a mayar da hankali kan samar da hanyar jigilar kayayyakin kasuwanci. Sake buɗe mashigin, inda kusan kashi 5 na man duniya ke wucewa, mataki ne mai mahimmanci ga ƙasar Amurka. Firaminista Benjamin Netanyahu ya ce Isra'ila ta shirya tattaunawar kai tsaye da Lebanon idan za a cimma yarjejeniyar zaman lafiya mai ɗorewa. Mr. Netanyahu ya dage sai Hezbollah ta ajiye makamai kafin a ƙulla yarjejeniya da gwamnatin Lebanon. A Beirut, babban birnin Lebanon, magoya bayan Hezbollah sun yi zanga-zangar rashin amincewa da tattaunawar kai tsaye a ƙofar ofishin Firaminista. Tun da farko hukumomin Lebanon sun ce akalla mutane takwas aka kashe a harin da Isra'ila ta kai kudanci, yayin da masu shiga tsakani daga Iran suka buƙaci ɓangarorin biyu su mutunta tsagaita wutar. To kuna shan labaran duniya daga sashen Hausa na BBC. Jami'an Rasha sun ba da rahoton karya yarjejeniyar tsagaita wuta ta lokacin bikin Ista. Sun zargi Ukraine da kai hare-hare da jirage marasa matuƙa a iyakar da ta haɗa ƙasashen biyu. Rahotanni sun bayyana yadda wasu mutane uku suka jikkata a Kursk, yayin da wasu biyu suka samu raunuka a yankin Belgorod.
Ukraine says what it really wants is a long-lasting
Wakiliyar BBC ta ce Ukraine ta ce abin da take buƙata shine tsagaita wuta mai dorewa saboda ta tattauna cikakken zaman lafiya wanda Amurka za ta jagoranta. Har yanzu dai Moscow bata ce komai ba. Tsagaita wutar, wanda ya fara aiki da rana, zai kai ranar Lahadi. Tun da farko Ukraine da Rasha sun yi musayar sojojin da suka kama da yawansu ya kai 170 tare da fararen hula guda bakwai. Wasu 'yan bindiga sun kashe wani mai sarautar gargajiya a jihar Imo da ke kudu maso gabashin Najeriya. 'Yan sanda sun ce an yi wa sarkin Ochia Paulinus Ekwueme kwanton ɓauna yayin da yake kan hanyarsa ranar Juma'a bayan wato wani abu da aka bayyana a matsayin cece-kuce. Ba wanda aka kama dangane da mutuwar basaraken har ya zuwa wannan lokaci. A arewacin Najeriya, rahotanni sun bayyana yadda 'yan bindiga suka kashe gwamman mutane a gundumar Bukuyum. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga sashen Hausa na BBC.
To yanzu kuma ga Ahmed Kaba Idris da filinmu na amsoshin takardunku.
Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da kasancewa da ku ta cikin shirin amsoshin takardunku daga nan sashen Hausa na BBC. Sunana Ahmad Kabo Idris. Tambayar mu ta farko a cikin shirin ta fito ne daga Ali Sarkin Yaƙin Nima, inda ya buƙaci a bashi tarihin jagoran addinin Iran, wato Mujtaba Khamenei. Domin amsa wannan tambaya, na gayyato abokin aikina Zubairu Ahmad.
To Kabo, an haifi Mujtaba Khomeini a ranar 8 ga watan Satumbar 1969 a birnin Mashhad na ƙasar Iran. Shi ne na biyu cikin yaya shidda na Ali Khomeini. Ya yi karatunsa na sakandare a makarantar Alavi, wata fitacciyar makarantar addini a birnin Tehran. Yana da shekaru 17 a duniya. Mujtaba ya shiga aikin soji na wani ɗan lokaci lokacin yaƙin ƙasashen Iran da Iraki, wanda ya ɗauki tsawon shekaru 8 ana gwabzawa. Rikicin ya ƙara tsananta takaddama tsakanin Iran da ƙasashen yamma, musamman Amurka, wadda Iran ɗin ke zargi da goyon bayan Iraki. A shekarar 1999 ya koma birnin Qum domin ci gaba da karatun addini, wanda ke matsayin babbar cibiyar ilimin addini a ƙasar.
To Zubair, tun kafin naɗin nasa wasu kafafen yaɗa labarai da kuma masu kasuwanci da cibiyoyin iko a Iran suka riƙa kiran Mustapha da lakabin Ayatollah, wato babban jagoran addinin ƙasar, wani matsayi mafi girma. A tsarin Iran, samun wannan lakabi ya biyo bayan koyar da darussa da nuna ƙwarewa da kuma cancantar shugabanci. Mahaifinsa Ali Khamenei shi ma ya samu wannan matsayi cikin gaggawa a 1989, abinda wasu ke ganin ya zama tamkar share hanya ga Mujtaba.
To sunan Mujtaba ya fara bayyana sosai a zaɓen shugaban Iran na shekarar 2005, wanda ya kai Mahmud Ahmadinejad hawa karagar mulki. A wancan lokaci, ɗan takarar jam'iyyar hamayya ta Reformist Party Mahdi Karubi ya zarge shi da tsoma baki a zaɓen ta hanyar amfani da rundunar juyin juya hali da kuma ƙungiyar Basij, inda aka yi zarginsa da rabon kuɗi ga ƙungiyoyin addini domin tallafawa Ahmadinejad. A shekarar 2009 ma irin wannan zargi ya sake tasowa bayan sake zaɓen Ahmadinejad, wanda ya haifar da zanga-zangar Green Movement a faɗin ƙasar. Wasu daga cikin masu zanga-zangar sun nuna adawa da yiwuwar Mujtaba ya gaji mahaifinsa a matsayin jagoran addini.
Rikicin siyasar bai tsaya nan ba, domin an kama Mustapha Tajzadeh, tsohon mataimakin ministan harkokin cikin gida, bayan ya bayyana zaɓen 2009 a matsayin juyin mulki ta hanyar zaɓe. An ɗaure shi ne na tsawon shekaru 7 a gidan yari, inda wasu ke zargin cewa Mustapha Khamenei shine ya bayar da umarnin a tsare shi. Haka kuma bayan zaɓen an tsare Mr. Hussein Musavi da Mehdi Karubi a gidajensu. A watan Fabrairun 2012 ma rahotanni sun ce Mujtaba ya gana da Musavi, inda ya buƙace shi da ya daina jagorantar zanga-zanga.
Wani abu ma shine a matsayinsa na sabon jagoran addinin Iran, ana sa ran Mujtaba zai ci gaba da tafiya akan manufofin mahaifinsa bayan rasa wasu daga cikin iyalansa a hare-haren da ake dangantawa da Amurka da ƙasar Isra'ila. Ana ganin ba zai sassauta matsayinsa ga ƙasashen yamma ba. Babban ƙalubalen da ke gabansa shine tabbatar da tsaron ƙasar da kuma daidaita al'amuran siyasa da tattalin arziki da tabbatar da cewa yana da karɓuwa a wajen al'umma.
A yanzu dai Mustapha Khamenei na cikin mutanen da duniya ke sanya ido a kansu. Ministan tsaron Isra'ila a baya-bayan nan ya yi gargaɗin cewa duk wanda ya gaji matsayin jagoran addinin Iran zai kasance cikin waɗanda Isra'ila za ta ɗauki mataki a kansu.
Kazalika, yayin da duniya ke bibiyar wannan sauyi, Iran ta shiga wani sabon babi inda masana ke ganin Mujtaba zai iya taka rawa mai muhimmanci a siyasar yankin a shekaru masu zuwa.
To a gaida Zubairu Ahmad. Bari mu je ga tambayar da Abubakar Salisu daga ƙaramar hukumar Kafur ɗin jihar Katsinan Najeriya ya turo mana, inda ya buƙaci masana su yi ƙarin haske akan abin da yake janyo tsaikon ruwan sama ko samuwarsa da wuri, musamman a lokutan damina. Farfesa Luka Victor Buba na Jami'ar Bayero ta Kano ya yi wa abokin aiki na Muslim Muhammad Yusuf ƙarin bayani a kai.
To samun tsaikon ruwan sama da wuri ba kusan kowace shekara ba, akwai dai yanzu kaman cikin shekarun nan da suka gabata akan sami tsaikon da wuri fiye da na da. Masana sukan alakanta wannan da phenomenon na climate change.
Wato sauyin yanayi kenan.
Eh, to shi kuma climate change yana kawo abin da muke kira impacts a turance. And impacts ɗin nan yakan zama ya ƙara wahala maganan prediction na weather.
Wato yana tasirin da ba za a iya hasashen yanayin yadda ya kamata ba kenan.
Yawwa, because aka yi hasashen sai ka ga an sami akasi wayansu lokata. Kuma abin da ya sa shi ne akan sami ƙarin extreme weather events, kamar wani yanayi ne mai tsanani da akan samu, ko ana maganan fari ko ana maganan ambaliya, to su ne muke ce extreme weather events. Game da maganar zuwan ruwan sama, kamar a nan Kano, bincikenmu ya nuna cewa ainihin farkon ruwan sama a normal abin nan periods yakan zo ne daga 30 ga watan Mayu. To sai aka waye gari yanzu yawancin lokaci za mu shiga watan 6, kamar bara ma har mun shiga watan 7 kafin aka yi shuka. To amma kuma duk da hakan sai ka ga kuma ruwan baya kaiwa sosai. Sai ka ga September sai ga ruwa ya ɗauke.
To kamar me yake jawo hakan?
Amma kuma ainihin to abin da ke jawo hakan, za ka samu ana samun canji, ba za ka taɓa ganin shekara guda ko kuma shekaru biye da juna wanda za a sami yanayi iri ɗaya ba. Kamar banan nan kaga muna watan 4 yanzu, amma ka duba sai kamar akwai hazo wanda ya kamata ce mun wuce wannan matakin.
Kamar akwai wani takamaiman dalili da watakila idan aka samu ruwa ko ƙarancin shi a shekara kuma za a ga idan damunar ta zo sai ya ɗauki dogon lokaci ana yi, watakila saɓanin shekarar da ta gabata.
Eh, akwai wasu shekaru wanda za akan sami ruwa fiye da wasu, wanda akwai kuma waɗansu sai ka ga ruwan ya yi ƙaranci. To amma yawanci abin da muke a kimiyyance shine za ka samu normal periods ɗin sukan zo su fi yawa. Amma saboda wannan matsalan canjin yanayi sai ya zama na yanzu pattern ɗin ya canza, wanda sai ka ga shekaru sun jeru wanda za ka ga ba a samun isasshen ruwa. Sa'annan kuma can daga baya sai ka ga maybe an sami shekara ɗaya ko biyu da ruwa da za a ce ko a isasshe ko kuma a ce ruwa yanda aka saba.
To Farfesa, irin wannan yanayi idan ya zo yakan haddasa asara ga manoma da dama. Kamar wace shawara za ka ba su idan irin wannan yanayi ya kasance?
Abin da ake buƙata shine shi manomi kullum ya zama da shiri cewa ko ta kwana ba lallai ne a sami yanda ake so ba. So shi yasa kuma su masu aikin gona, wanda particularly crop breeders, sukan fito da yanayi nau'in iri wanda zai iya nuna ba cikin dogon lokaci ba. So irin wayannan akan ba da shawara cewa a yawaita shuka irin wayannan. Sannan kuma akwai waɗansu nau'in su amfanin gonan wanda su suna iya jimran rashin ruwa. Irin su suma akan so a shuka. Shi dai manomi ya kamata ya zama da shiri da zaran an fara ruwa, kada ya jira wai cewa sai ya ga ruwan ya wadace shi.